Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma PTV, da kuma channel ɗin mai suna Gyaran Waya da Flashing. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Tecno Pop 6 model VE7 Google account ba tare da kwamfuta ba. Ma'ana, duk yayin da kai wa wayarka restore ko kuma kai mata bypass, wato hard reset, ta kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka ga ga wani alamar kwaɗo na a nan sama. To shine alamar da zai nuna ma kenan akwai Google account a kan wayar, ba security ne kawai za ka cire mata ba. To insha Allahu rabbi yanzu za mu yi bidiyon yadda ake cire Google account idan ka san Gmail ɗinka na wayar. Ya kasance zai iya kasancewa ka manta password ɗin wayarka ne, ma'ana security ɗin wayarka da kake buɗe wayar da shi, amma kuma kana da Gmail account a kanta, kuma ka san wannan Gmail account ɗin shi baka manta shi ba. To insha Allahu rabbi yau zan nuna mana yadda za ka cire password ɗin, ka cire Google account ɗin ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. Yayin da wayarka ta nuna ma fuska kamar haka, bayan ka zaɓi, gashi nan ta ce "Select language", bayan ka zaɓi yaren da kake so ka yi amfani da shi, to sai ka taɓa next ɗin nan. Za ta ce "Select your country", sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, sai ka sake taɓa next ɗin nan. A nan sai ka taɓa kuma wannan skip ɗin. To a nan za ka buɗe hotspot na wata wayar taka, ko kuma in kana da wifi sai ka kunna shi domin za ta kamo shi, domin kai connecting ɗin wifi ɗinka na hotspot ko na hotspot ɗinka na wata wayar da ita. Yayin da ka zo nan ka ga bata kamo ba, alhalin ka buɗe, sai ka taɓa wajen view all ɗin nan. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa next ɗin nan. Kana taɓa next ɗin nan, sai ka sanya wannan code ɗin, sai ka sake taɓa next ɗin nan. Sai ka jira ta ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba, za ta yi searching na ɗan wani lokaci. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa wannan do not copy. To idan ta kawo ka zuwa wannan fuskar, idan ka san password ɗinta gashi nan, sai ka sanya, nan take za ta wuce da kai. To amma idan ya kasance password ɗin ne, ma'ana security ka ne na da kake buɗe wayar ya kasance ka manta shi, shi yasa ka bayar a kake so kai mata back up, ko kuma kake so kai mata restore, ko kuma kake so a cire ma. To idan kana da Gmail account a kanta, idan kana da Gmail account a kanta kuma ka san shi, ka san password ɗinsa, to sai ka taɓa wajen use my Google account ɗin nan.
Tashi lafiya? Ya gajiya, alhamdulillah. Gode Allah. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, idan ka san Gmail ɗin da Gmail ɗinta, ma'ana Gmail ɗinka da ka ɗora a kan wayar na Google account ɗinka, to sai ka sanya shi a nan wajen. To ni yanzu da yake an san Gmail ɗin amma password ɗin ne na wayar aka manta, to za mu sanya Gmail ɗin domin ta wuce da mu kai tsaye. To kana gama sanya Gmail ɗin kamar haka, za ku ga wasu guraren irin wannan mukan rufe, mukan yi haka ne ma don security, don tsaro ba don tsoro ba. To kana gama sanyawa sunan Gmail ɗin naka akan wayar, sai ka taɓa next ɗin nan. To za ta buƙaci ka sanya password ɗinka na shi wannan Gmail account ɗin naka, tunda shi Gmail account ɗin zai yi wuya a ce shi ma ka manta password ɗinsa, don wajibi ne a ce ka riƙe shi. Amma bayan haka sai ka sanya shi. Za ku ga muna rufe guraren irin wannan. To bayan ka gama sanya password ɗin naka, sai ka sake taɓa wannan next ɗin. Za ku ga wasu guraren a irin wannan guri idan za mu sa password da sauransu muna rurrufewa, muna sa yana-yana a wajen. To muna haka ne don tsaro ba don tsoro ba. Idan dai kun zo gurin kun san ga abin da za ku sanya ba tare da wata matsala ba. Ka gani, getting your information. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, gashi nan ta ce add previous account, use new account, sai ka taɓa add previous account. Gashi nan getting account info. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa more ɗin nan, sai ka sake taɓa more, sai ka taɓa accept. To tana kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa no thank. To tana kawo ka zuwa nan, sai ka sake taɓa no thank. To tana kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa wannan skip ɗin, sai ka taɓa OK. Sai ka sake taɓa skip ɗin. Idan kuma kana son sake sanya password ne a wayar taka, sai ka zaɓa ka sanya, gashi nan fingerprint, face ko kuma password. Idan ba ka so, sai ka sake taɓa skip, sai ka sake taɓa skip. To alhamdulillah, yanzu gashi mun fitar da ita daga Google account ɗinta bayan an riga mai ita ya manta password ɗinta, amma kuma yana da Gmail a kanta, bai manta shi ba, kuma bai manta password ɗinsa na Gmail ɗinsa ba. Gashi mun yi amfani da Gmail ɗin mun buɗe ta. To kamar haka ake fitar da kowace waya daga security ko Google account idan mai ita ya manta password ɗinta amma kuma ya san Gmail ɗinta, ma'ana tana da Gmail a kanta kuma ya san shi ba tare da ya manta ba. Ga ta dai wayar Tecno ce Pop 6, Tecno BE7 Android version 11, yadda ake cire mata Google account kenan ba tare da kwamfuta ba, cikin sauƙi insha Allahu rabbi. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.